Tabbatar da kwarin azaba, wailul likulli humazatul lumaza. Yana tabbatar da kwarin azaba kan wanda yake yahuce da zinde da duk ana yi a Facebook, duk ana yi a social media. Waɗanda suka sani sun sani, saboda haka waɗannan abubuwan su ma haramun ne mu kiyaye su. Ya kamata a sufi idan ya hau network to ya zama sufinsa a network. A network ɗin ya zama ba abin da yake buri sai ya zai iya yaɗa alkhairi, ya zai iya isar da sada zumunci, ya zai yi ya rubuta wani saƙo wanda zai tura wa mutane bai haɗu da wani ba, bai haɗu da wani ba, ga wata hanya mafi sauƙi. Maulana Musahibul Faizati radiyallahu ta'ala anhu yayi wani zuwa a Lagos, bai samu shigowa cikin Kano ba, sai rubuto masa takarda, sai yake cewa a izal ahbabu fatahum talaqi fala silatun bi afdal min kitabi. Idan masoya haɗuwa ta gagare su, babu wata sadarwa kamar su rubuta takarda su tura. Sai sa na rubuta muku takarda na aika muku, kaman na isar da sako ne, kaman na zo ne. A ce idan kana bisa wannan sahan kana iya rubuta sako ka tura ma dole ka tura ma wani zumunci ka sadar. Idan kuma kai wa'azi to wata kau ya ma fi buɗuwa, saboda abin da zaka faɗa ɗin zai je inda baka tunani. Saboda Maulana Musahibul Faidati radiyallahu ta'ala anhu ya riga ya baje mana komai, har wannan social network din sai da Shehu ya gaya mana shi a cikin diwanin sa mai girma. Daman a Maulan mu Shehu a Jibril, Allah ya jaddada masa rahama, ya saka masa da alkhairi, ya kuma ƙara mana albarka irin tasu. Yana tashi diwani a wuri na to wani abun karatu ne na biyu, wanda in an gane an gane, in kuma ba a gane ba ma dai a haƙuri a gane a haka ne. Ko yana ta shi diwani Qur'anin sani, ma'ana duk wani abu da nake so in nemo, ya ce to ina dibawa a diwani sai in samu. Amma irin dibawansa, dan in ka diba baka gani ba kada ka damu, wataƙila kai ne ba za ka gani ba din, amma shi in ya diba zai gani. Wani a Fatiha zai gano maka komai daga alhamdulillah zuwa ƙarshe duka Qur'ani yana ciki. Wani kuma sai ya diba Qur'ani duka bai ga komai ba, kuma daga nan har nasu zai karanta ba bai ganin komai. Wani kuma daga alhamdulillah zuwa wala dhalin kuma ya ga komai. Saboda haka mutane ne suna bambanta da yadda suke. To a cikin diwanin Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana gaya mana, yana labarin masu matsayi da soyayya, sai ya yanko mana wani yanki wanda malamanmu suna fassara mana da social media ne. Yana cewa za ka ga wasu mutane ya tsiru na tsairan fil majalisi fa jabal li tsairi julusin yusbihuna suhura. Yasiruna sairan, suna tafiya tafiya, amma fil majalisi suna zaune inda kake zaune, amma tafiya kake. Kana America, kana Ingila, kana Jamus, kana Katsina, kana Kano, kana Daura, kana Ɗan Tsugoro, kana Batagarawa, kana filin Samji, kana unguwar Liman, kana kai kaɗai ne. Sai ce fa'ajaban li sayr julusin yusbihuna suhura. Abin ƙayatarwa na zaune yana tafiya, kai ka ce dutse ne shi saboda bai matsawa, amma kuma tafiya yake sai ta ta baka mamaki. Yanzu nan zai fastin duk duniya a gani, amma yana zaune bai ce komai ba, bai motsa ba. Yanzu tarahum sukutan wal maqamu mushira. Shiru wanda ke fastin din yayi shiru bai ce komai ba, amma kai da kaga sai kaga wurin 2 million viewers, wal maqamu mushira. Yanzu ka gane inda ya saka mutum miliyan 2 har sun kalla shi ke. An gane magana wannan sabon faida ne ba radiyallahu yana gaya mana ita faidan za ta baka mamaki. Duk wannan faidan Shehu ne radiyallahu ta'ala anhu. Ana zaune za ga ana wata irin tafiya hadaran Allah, ana tafiya a ko'ina a cikin wannan sahan ma sai ga mai rubutu ya yi rubutu ya je inda bai tunani. Wani wallahi ka san shi, kana iya nuna shi, amma baka kawai a nan ka san shi, amma saboda yawan rubuce-rubuce da saƙonni da alkhairai da menene ya zama wani irin sananne. Amma kuma yana gida zaune, wataƙila ƙasashen da aka san shi bai taɓa taka ƙasar ba, wani hanya ba duniya ba zai taka wurin ba, amma kuma rubutunsa ya je wurin. Shi ya je wannan wai wani ɗan fassara ne na yadda ake yanke hadarori a isa wurin Allah ana zaune gida.
Sai ga an yanke, an yanke kawai an tafi. To wannan yana da kyau, tunda har Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya mana shaida da irin wannan, to mu zama muna irin wannan tafiya. Sannan kuma yana daga cikin abin da ya kamata duk wanda yake sufi ya kiyaye shine akwai wani abu da muke yi a social network wanda shi ma yana da illa, in ba izini bai kamata ba. Shine in screenshot na rubutun mutum ko wanda muka yi da shi in tura ma wani. Wannan musulunci bai da wannan ba. Yadda yake a zahiri haka yake a batini. In bai yi ma izini ba ko daman bai yadda ba, yana ɗaukan ba komai, amma ya baka wani sirri nasa sai kai screenshot ka tura ga yayi na ya ce kaza ya ce kaza. Wannan musulunci bai yadda da wannan, bai kamata sufi ya samu kansa a wannan. Bai kamata ba. Bai kamata kai recording ɗin mutum ba ba tare da izininsa ba. Recording, zan saka recording. A ƙa'idan mu ta sufaye ko hands free zan saka sai na ce ba to zan saka hands free, zan sa amsa kuwa da ni da suwana ne za mu yi magana da kai sai isa. Saboda akwai maganan da kake iya yi da ni. Idan akwai wane da wane ba za ka yi ba. Idan na riga na sa wannan amsa kuwan kai wannan maganan in ba su ji daɗi ba wane ne sila? Ni da na sa. Amma in na sanar da kai ba, to zan sa amsa kuwa, zan sa hands free. Saboda haka sai ka sanya za ka. Sai ka magana da ta dace, domin a Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa nahnu ma'ashiral anbiya umirna an nuhadiba an-nasa bi qadar uqulihim ko ala qadar uqulihim. Mu taron annabawa an umarce mu mu riƙa zance da mutane daidai hankalinsu, ba sai wai waccan magana ba, magana ma kowa da irin maganan za ka yi da shi. Wani in ka buga masa waya ka ce masa ya gida ya yi domin ya yi, wani in ka gaya masa haka bai yi ba, wani ma ya kake za ka ce masa. Amma in ka ce zan sa hands da wane da wane ne, ba zai ce ya kake ba, sai ya wata magana daban. Saboda ka sai mun kama ma ƴan uwanmu mun taimaka musu. Kada mu buɗe ƙofofi na ɓanna. In ɗauko maganan mutum in riƙa yaɗawa ba tare da izininsa ba, wannan musulunci bai yadda ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idan ɗaya ku ya magana, zai magana da kai sai kaga ya waiwaya haka, ya waiwaya haka, to yana nufin sirri ne, kada wani ya ji. Qulubul abarari quburul asrar. Shehu radiyallahu ta'ala yana cewa zukatan mutanen kirki sufaye kaburburan sirri ne, sirrika ne a ciki an tare. Kada kai amfani da social media mutum ya magana da kai, wani abu ya haɗa ku. Sai na ba Hurairah radiyallahu anhu yana cewa ba a gane aboki na gari sai ka ba shi sirri wani abu ya haɗa ku. In ka ji shiru to wannan abokin kirki ne. A wannan abin da ya haɗa ni da kai daban, wannan kuma sirrin ka daban. Ba kuma mutum ya riƙa haɓai ce na mun san komi nan da lokaci kaza za mu ce kaza. A wannan ba sufi ba ne. A sufi ya san komi, an san ka san komi ai. Ba sai ka faɗa ba ko? Wani ne maka laifi. Kuma ko za ka mai da martani, to kuma shi ma mai da martanin sai ka yi, sufi yana mai da martani ne gwalgwadon yadda ya dace. Akwai inda aka ba sufi mutlaƙin dama ya mai da martani. In aka zo difa'i kan janibin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wannan babu an ɗauke lullubi. In ka taɓa mutum ka taɓa shi, ka taɓa iyayen shi, ka taɓa kakannin shi, ka taɓa ƴan garin su, ka taɓa garin, duk an yadda. Ba laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Hassan dan Sabit, ihjuhum wa hajuhum fa inna ruhal qudus ma'ak. Kai masu zambo ka zage su. Jibril na tare da kai, na liƙa maka. Kasan in mawaki na waƙa ana masa liƙe, kari ake sa. Shi da Hassan ya zo yana wa annabi yabo yana mai da martani, sai annabi ya masa kari da Jibril. Ya ce fa inna ruhal qudus ma'ak. Ya ce wa Jibrilun aminullahi fina wa ruhul qudus laysa lahu kifa'u. Jibril ga yanan amintaccen Allah cikin mu. Anya ko akwai kaman Jibril? Annabi ya liƙa mun shi ya ce inna ruhal qudus ma'ak. Magana ce ta wahayi. Ko yanzu ka je kabarin Hassan dan Sabit zaka samu Jibril a wurin yana nan.
Haka ko bai raba Jibrilu da inda kake tunanin zaka gan shi ka gan shi ba, dan kada ka rude. Wannan annabi ya bashi, ya ce inna ruhal qudus ma'a, yana nan tare da shi har gobe. Da yana masa zambo sai ya ce ala ablik abasiyana anni mugalgalatin fama bari hal hafa'u, ala ablik abasiyana anni fa anta mujawwafun nahibun hawa'u, hajawta mubarakan barran ra'ufan aminillahi shimatahu alwafa'u, hajawta muhammadan fa ajabtu anhu wa inda allahi fi zaka aljaza'u, atahjuhu wa lasta lahu biqubin fa hayrukuma li sharrikum alfida'u. Ya ci gaba har ya kai yana cewa, yana tafa inna suyufana tarakat ka abdan wa abdad dari sadata har ima'u. Wallahi ma sun mu da takubban mu na harshe sai sun maida ka bawa. Daman kabila abduddari duk shugabannin su bayi ne, bayin ma mata. A nan har kabila sai da ya zaga annabi sai ba ko a taba su sai ja musu. In an taba sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to wannan wurin yadda aka cire lizami a hili, haka ma a sa amtatu ko a WhatsApp ko wani wuri an buɗe, a Twitter ma ka buɗe, nan wurin an ɗauke. Allah subhanahu wataala na cewa jaza'u sayyi'ati sayyi'atun misla. Idan aka yi ba daidai ba to karama ba daidai ba irin shi. Amma in an taɓa sayyidina Rasulullahi babu wannan. Wannan dokar tana tashi. Ana cewa in every rule there is an exception. Kowace doka akwai exception, akwai inda ba ta hawa. Ko a lissafi akwai abin da bai hawa. In ka ce uku sau uku, watakila za ka samu tara. In ka ce uku a tara da uku zai baka shidda. Duk wata kalma in ka yi sau ɗinta zai bambanta da tarawanta banda ɗaya. To amma biyu exception ce, ita biyu sau biyu huɗu, biyu a tara da biyu huɗu. Shi sa wani mai bincike ce gaskiya akwai wata kalma da ta ɓace har yanzu, har Allah mai rasuwa ko bai gano ta ba ko ba zai gano ba, exception ne. A wannan dokan biyu sau biyu huɗu, biyu a tara da biyu huɗu, wannan ba ta hawa, biyu dokan ba ta hawanta. Saboda kai an taɓa sayyidina Rasulullahi wa jaza'u sayyi'ati sayyi'atun mislaha ba ta hawa, domin wurin Allah muka gano. Da wanda ya kuskure ya ce wa annabi tabban, da Allah ta ramawa sai ya biyo da iri biyu, tabbat yada abi lahabin wa tab. Ya ƙara ya rufe, ya marhi, ya buɗe ya rufe da ita, bai ƙyale shi bai ce ma agana anhu maluhu wa ma kasab. Dukiyan banza, abin da ya tara ƴaƴan banza gare. Aka bi da matansa, wa mura'atuhu hammalatal hadab fi jidaha hablan, kayan ƙawon da take ɗaurawa, Allah ce ƙarya ne, duk ba zinari ba ne, igiya ne. Ya taɓa sayyidina Rasulullahi, Allah ya ta wuta. Wani ma da ya taɓa so ɗaya aka ce wala tabi kulli hallafin kaza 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 kaza, zagi irin na manya. Aka kulle da ba da zalika zanimi shege. An gane maganar kuma Allah ne ke cewa saboda an taɓa sayyidina Rasulullah. Saboda haka in aka zo janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan lullubin cirewa ake, sai duk lafiya launi, har sai wanda ya taɓa ya gane ya taɓa. Kuma wani lokaci irin wannan kafan nan ne take da amfani. Idan mutum ya taɓo, ai ta taɓa shi har sai ya gane cewa ya taɓa. Daman Shehu ya ba mu wani liket, yana cewa duk wanda kaga yana taɓa janibin bayin Allah, to ba ɗan asalin kirki ba ne. Tahawala abna'ul bagaya makida. Da kaga ana mun shari ko ana ma janibin sayyidina Rasulullah shari, to duk ƴaƴan karuwai ne inji Shehu. To da haka kaga kana da liket ya ka dora kawai za ka tafi. Dole ka gani a wannan janibi yana maganganu na banza, to bai da asali mai kyau. Tun mai asali mai kyau ba zai yi ba. Tun mai asali mai kyau ba ya taɓa bayan Allah. Wannan ya tuna min ƙabiyar Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, ranan da za a kace yayi shahada. Ranar da bala'in farko na duniya ya fara faruwa, manzo Allah na ta awwal fitnatin qatl Usman. Yana zaune a cikin ɗaki da Alƙur'ani gabansa, sai wani daga cikin wa'anda suka shigo ciki ya tunkaro sa da wuka. Sai ya kalle shi ya murmushi ya ce, ya kake kallo na? Ce ba za ka kashe ni ba. Haka sai Usman ya gaya masa. Sai ce me yasa? Sai ce muna zaune gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina Sayyidina Usman. Mahaifiyanka ta kawo ka bayan ta haife ka, manzo Allah ya ɗauke ka yayi maka addu'a ya aje ka, ba za ka iya kashe ni ba.
Na biyu ma ya taho, sai na Usman ya kalle shi, shi ma ya murmushi. Shi ma ya ce, ya kake murmushi? Ce ba za ka kashe ni ba. Yace me yasa? Ce saboda an kawo ka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maka addu'a, ba za ka kashe ba. Amma da wani ya shigo, sai na Usman ya dan damu. Sai matar Sana'ila da ke kusa ce me yasa? Yace wannan zai iya kashe ni. Tace me yasa? Ce an kawo shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, ya ɗauke shi, ya sai Fatima alaihi salam ta kira shi, sai aje shi ya tafi, bai mai addu'a. Wannan zai iya. An gane ku, duk wanda yake da asali mai kyau ba zai yi abin banza ba. Da kaga barna, to daga barna ta fito. Saboda haka sufi yana da kyau ya zama da ya kiyaye.